أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, bayan haka 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan yau shine shiri na 10 a cikin silsilar. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na farko, wanda malami Dr. B. Abdulrahim na Islamic University of Madina ya wallafa. Kamar kullum mukan fara da nasiha ga ɗalibai saboda a ringa amfani da wannan nasiha saboda mu samu wato ainihin manufa ta wannan karatu ko ilimi da muke nema. Nasihar mu ta yau, wacce ita ce nasiha ta 8, take cewa ɗalibi wato ka yi taka tsantsan wurin ambaton sunayen mutane a cikin zancenka. Saboda yana daga cikin hikima ɓoye sunaye, musamman sunayen malamai wurin yin raddi. Wannan haka ne wanda ya kasance Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai faɗi kamar aibu na wani ko na wasu baya faɗo sunaye, sai dai ka ji ya ce ma dama fulan ko kuma ma bala unasun ko haka dai. Haka misali kamar wato hadisin da wasu mutane suka zo wurin gidan shi suka yi tambaya, da ya tashi yin huɗuba, ya yi huɗuba ya ɓoye sunansu ba tare da ya ambaci sunansu ba. Haka ma hadisin da yake gaya wa Ibn Umar kan cewa kar ka zama kamar wane, ya kasance da yana tashin dare sai ya daina. Wannan yake nuna cewa idan za ka faɗi sunayen mutane, duk da cewa gyara kake nufa, amma yana daga cikin hikima ka ringa ɓoye sunaye. Wato shi hakan na wato ɓoye sunaye zai taimaka wurin kaucewa tada fitina da kuma kulle ƙofar ƙasƙantar da matsayin malamai. Wannan da fatan Allah zai sa mu yi amfani da wannan nasiha da muka ji. To yau za mu ci gaba da karatunmu. Karatunmu na yau za mu yi karatu ne a ci gaba kamar ɗori ne a karatun baya wanda muka yi, wato asma'ul isharat, wanda muka yi na baya. Mun yi bayani akan hazihi, mun yi bayani akan haza, zaka da zalika. Wanda muka ce wannan asma'ul isharat ana amfani da su ne idan za a yi nuni ga abin da yake kasancewa namiji ne, wato jinsin namiji. Za ka ce haza masjidun, haza kitabun. Za ka ce zalika baitun, zalika najmun, haka. Amma to idan za ka wato ainihin nuni ga mace kuma fa, to a nan ne sai ka yi amfani da harafin hazihi, hazihi wato wannan, wato wannan wato mace kenan wacce take a kusa, sai ka ce hazihi Zainab, hazihi Fatima, hazihi madarasa, hazihi sayyara, kamar yadda za mu ga misalai. Malam ya ce ad-darsu sadis, wato darasi na 6, hazihi, wannan mace amma kenan. Malam ya ce kawo misali ya ce haza ibn Hamidin wa hazihi bintu Yasir. Kamar yadda kuke gani a hoton, da yaro ne da yarinya. Da aka ce haza ibn Hamidin, wato wannan ɗan Hamid ne, shi yasa aka sa haza saboda ibn aka yi amfani da shi. Haza ibn Hamidin, wannan ɗan Hamid ne. Muna fatan ɗalibai ba su manta da ƙa'idan mu ba cewa idan ka sami idafa, to wato almudafun da mudafun ilai, mudafun ilaihi yana ɗaukan kasra ne kamar yadda ya zo Hamidin. Haza ibn Hamidin wa hadhihi bintu Yasir, waccan kuma wannan kuma ‘yar Yasir ce. Hadhihi bintu Yasir, wannan kuma ‘yar Yasir ce. Ibnu Hamidin jalisun wa bintu Yasirin waqifatun. Ibnu Hamidin jalisun, ɗan Hamid yana zaune, wa bintu Yasirin waqifatun, ‘yar Yasir kuma tana a tsaye. Sai mu lura a nan kan cewa idan za ka ambaci bayani akan namiji babu wato ta'un marbuta, da ka ce Ibnu Hamidin jalisun.
Amma da ka tashi cewa bintu Yasirin, sai ka ce wa bintu Yasirin waqifatun, wanda da ba mace bace sai dai ka ce kamar wabni Yasirin waqifun, babu wannan tun ɗin ta ƙarshe. Wannan tun ɗin ana ce mata ta'un marbuta, ita ce wacce take bayani kan cewa wannan kalma ta namiji ce ko ta mace ce. In ka ce jalisun a zaune, jalisatun mace kenan ita a zaune. In za ka ce kamar waqifun namiji, sai ka ce waqifatun idan wannan kalmar tana bayani ne akan mace. Kamar yadda muka yi bayani da khabar da mubtada. Mubtada shine wato kalmar ta farko, kamar ka ce bin Hamidin, ɗan Hamid shine mubtada, subject kenan. Jalisun shine khabar, wato predicate, khabar na mubtada. Ibnu Hamidin jalisun, ɗan Hamid a zaune yake. To amma da ka zo khabar ɗin ya mubtada ya kasance mace ne, ka ce bintu Yasirin, don haka shi ma khabar ɗin shi ma zai karɓi jinsin wato mubtada, sai ya zama bintu Yasirin waqifatun, waqifatun. Sai misali na gaba, in za ka yi tambaya sai ka ce man hazihi, man hazihi, kamar yadda muka yi a can baya muka ce man haza, sai ka ce man hazihi. Kamar yadda muka ce man, ita ana amfani da ita idan za a yi tambaya ne ko za a alaƙanta ga abu mai hankali, ma kuma ga abu mara hankali, wato wanda ba mutum ba. Man hazihi, wace ce wannan? Hazihi ukhtul muhandisi, hazihi ukhtul muhandisi, wannan 'yar uwar injiniyan ce, wannan 'yar uwar injiniyan ce. A hiya aidan muhandisa, kaga a nan da aka ce 'yar uwar injiniya ce muhandis, amma da aka zo kuma ita ake so a jinginawa wato wannan sana'a ta injiniyanci, sai aka ce a hiya aidan muhandisatun. Kaga tun, wannan tun ɗin da ta fito ita ce take nuna cewa ana wato bayani ne akan mace. A hiya aidan muhandisatun, shin ita ma injiniya ce? Ba injiniya ne ba, injiniya ce. Muhandisatun injiniya ce. La hiya tabibatun, a'a ita likita ce. Tabibatun likita ce. Mun faɗi ɗabibun a can baya, muka ce tabibun likita namiji kenan, ɗabibatun likitiya kenan. To wannan wanda ya shafi abu masu mai hankali kenan. To yanzu ga abu mara hankali wanda shi ma yakan kasance mace ne, kamar yadda muka kasance mun saba a Hausa ma za ka ce ƙofa. Mu a wurinmu in za ka ce ƙofar sai ka ce ƙofar a buɗe take. Amma idan za ka ce kamar bokitin sai ka ce bokitin a buɗe yake, ba a buɗe take ba. In ka ce bokitin a buɗe take sai mu ce ka yi gwaranci. To ita ma haka kaga a Hausa akwai jinsin namiji da mace abu mara rai ko mara hankali. Na haka sayyara, wannan ta'un ɗin da ta zuwa ƙarshe sayyaratun, ita take nuna cewa sayyara mota wato jinsin mace ne a Larabci. Sai aka ce sayyaratu man hazihi, sayyaratu man hazihi. A lura idan fa muka ce sayyaratu ba za ka ce sayyaratun ba, sai dai ka ce sayyaratu man hazihi. Wannan motar wace ce? Wannan motar wace? Hazihi sayyaratul mudiri, hazihi sayyaratul mudiri. Wannan motar headmaster ce. Sai a lura idan shi wato mudafun baya karɓar alifun da lam kamar yadda muka faɗa, ba za ka ce hazihi as-sayyaratul mudir ba, sai dai ka ce hazihi sayyaratul mudiri. Mudafun baya karɓar alifun da lam, haka kuma baya karɓar tanwini. Ba za ka ce hazihi as-sayyaratul mudiri ba, haka kuma ba za ka ce hazihi sayyaratul mudiri. Hazihi sayyaratul mudiri, hazihi sayyaratul mudiri. Wannan motar headmaster ce. Ma hazihi, ma hazihi menene wannan ko mecece wannan? Hazihi mikwatun, wannan dutsen guga ne. Mu da Hausa dutsen guga namiji ne, amma su da Larabci dutsen guga mace ne. Hazihi mikwatun, wannan dutsen guga ce. Liman hazihi, liman hazihi, wannan na wane ne? Li ɗin nan da ta zo ana ce mata lamul jar al-ikhtisasiyya, lamul jar al-ikhtisasiyya, wato lamul jar ce kamar yadda muka faɗa a baya. Mun yi huruful jar, muka yi min, fi, ila, ala. Min, fi, ila, ala.
Wannan guda huɗun mun yi su a baya. To sai ka ƙara a cikin wannan jerin gwanon guda huɗu ɗin, ka ƙara da wata lam, ka ce lamul jar. Ita lamul jar ita ma in ta zo, yadda take waɗancan suke sawa kalma ta ɗauki kasra a ƙarshe, ita ma lamul jarri idan ta zo tana yin wannan aiki ne. Sai dai lamul ɗin kala kala ce. Lam idan ta zo tana zuwa kala kala. Lamul jarri in ta zo tana da amfaninnika da dama. Sai dai a nan tana nufin keɓancewa, al-ikhtisasiyya, saboda tana nuna ikhtisas ne, wato keɓancewa. Liman haza, wannan nawa ne, wato tana nufin wannan abun wa ya keɓanta da, wa ya keɓanta ga. Liman hazihi, liman hazihi, wannan tawa ce. Hazihi li Khalidin, wannan ta Khalid ce, wannan ta Khalid ce. Hazihi li Khalidin, wannan ta Khalid ce, wato Khalid ne ya keɓanta da wannan abar. Shine abin da lamun ɗin take aiki. To kaga da ta shiga sai ta zama hazihi li Khalidin, ta janyo Khalid ya karɓi kasra, sai ya zama li Khalidin. Hazihi li Khalidin. Yawwa. Sai aka ce adarrajatu Anasin hazihi, adarrajatu Anasin hazihi, shin wannan keken Anas ne? Shin keken Anas ne wannan? Wannan wato mace kenan. Adarraja shi yasa ya zama hazihi. Mu a Hausa babu bambancin haza da hazihi. Wannan wannan, sai dai a cikin kalmar ta zo kaga bambanci. La, a'a, hazihi darrajatu Ammarin, hazihi darrajatu Ammarin, wannan keken Ammar ne. Hazihi jadidatun, wannan ai sabuwa ce. A can sai muka ce haza, sai dai ka ce haza jadidun idan za ka nuna namiji, amma da yake mace ne sai ka ce hazihi jadidatun, wannan ai sabuwa ce ko? Wa darrajatu Anasun qadimatun, shi ko keken Anas ai tsohuwa tsohuwa ce. Sai na maimaita, a darrajatu Anasin hazihi? La, hazihi darrajatu Ammarin, hazihi jadidatun, wa darrajatu Anasin qadimatun. Hazihi sa'atu Aliyin hiya jamilatun jiddan. Hazihi sa'atu Aliyin hiya jamilatun jiddan. Wato wannan hazihi sa'atu Aliyin, wannan agogon Aliyu ce. Hiya jamilatun jiddan, ita mai kyau ce sosai. Hiya jamilatun jiddan. Da aka ce sa'a sai ka ɗora mata damirinta sai ya zama hiya, kamar yadda muka faɗa damiri akwai na huwa na namiji, hiya na mace. Don haka a nan hiyan nan ta kasance saboda tana bayani ne akan sa'a, ba sai ka ƙara maimaita ba tun da lamiri ne, ba sai ka ƙara cewa as-sa'atu jamilatun jiddan ba, sai ka sa lamiri saboda ka hutashe da kanka, sai ka ce hiya jamilatun. Jamil shine wato zakar kenan, muzakkar ɗin. In za ka ce jamilun namiji kenan, amma da yake mace ne sai ka ce jamilatun jiddan, ita mai kyau ce sosai. Jiddan yana nufin sosai. Hazihi mil'aqatun, hazihi mil'aqatun, wannan cokali ne. Wa hazihi qidrun, wannan kuma tukunya ce. Al-mil'aqatu fil qidri, al-mil'aqatu fil qidri, cokalin yana cikin tukunya ko ludayi. Sai a nan kamar yadda muka faɗa a baya, muka ce wato muzakkar ko da mu'annas at-ta'anis, muka ce muzakkar al-mu'annas yakan kasance ya rabu gida biyu, akwai haƙiƙi, akwai kuma almajazi. Haƙiƙi akwai kuma almajazi. Majazi, haƙiƙi wanda shi bayanin shi a fili yake. Misali na waɗanda muka faɗa sai ka ce kamar su sayyaratun, shi wannan haƙiƙi ne saboda zuwan wannan ta'un ɗin. Fatimatu saboda sunanta ne, sunan kasan sunan Fatima sunan mace ne. Zainab wannan kasan sunan mace ne. Don haka wannan mu'annas ne haƙiƙi. Su darrajatun wannan duka mu'annas ne haƙiƙi. To wannan shi ba shi da garari. Don haka idan ka zo za ka yi bayanin shi za ka ce menene? Hazihi sayyaratun, hazihi Fatima, hazihi Zainab, hazihi darraja. Amma majazi shine wanda zai iya karɓar haza wato lamirin namiji ko kuma ya karɓi hazihi, wato zai iya karɓar duka biyun. Misali shine kamar abin da muka gani yanzu, ƙidrun, tukunya. Idan ka ce haza ƙidrun za a iya ma uzuri.
Haka idan ka ce hazihi qidrun, saboda su a Larabci duk da qidrun bata zo da wannan ta'un marbuta ba, amma suna ɗaukan ta matsayin mace ne. Dan haka in ka ce hazihi qidrun kayi daidai. In ka ce haza qidrun ba wanda zai ce kayi laifi. Sai dai kawai a ce su sun fi sabawa da cewa qidrun mace ce. Haka za mu gani a nan gaba ma, haka kamar su yadun, hannu, kaga babu ta'un amma za ka ce hazihi yadun ne. Wato wannan shi ake cewa mu'annas mujazi. Haka kuma kamar yadda muka yi misali a baya shamsun, yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Kaga shamsun aka ce tajri ta, wanda ya nuna cewa mace ce. Da haka ta ɗauki matsayin ta kenan na mu'annas, amma ba shamsatun ba, a sa babu wannan ta'un ɗin, amma kuma ana la'akari ne da ita a matsayin mu'annas. Amma in ka ce ash-shamsu kabirun, ba wanda zai ce ka yi laifi sosai, sai dai za a ce baka yi fasaha ba. Fasaha shine ka ɗauke ta tun da shamsu a matsayin namiji, sai dai a matsayinka na ɗan koyo idan ka ce ash-shamsu kabirun ko zalika shamsun, ba wanda zai ce ka yi laifi tun da kai ɗan koyo ne. To sai mu koma cikin darasi. Hadhihi baqaratul fallahi, hadhihi baqaratul fallahi, wato wannan saniyar manomi ce. Al-fallah manomi, baqara saniya. Haza anfun wa haza famun, haza anfun wa haza famun. To wannan kaga muna yin wasu gaɓɓai kenan na jikin mutum. Anf shine hanci, fam baki. Haza anfun wa haza famun. Wannan dama abu ne a fili. Anfun babu ta'un marbuta to haza ta hau. Famun babu ta'un marbuta haza ya hau. Sai kuma na gaba shine hazihi uzunun wa hazihi ainun. Hazihi uzunun wa hazihi ainun. Wannan ya nuna cewa uzun, duk da yake cewa uzun babu wannan ta'un marbuta ɗin, amma suna ɗaukan shi a matsayin mu'annas. Shi ma ya kasance kenan sai mu ce mu'annas ne majazi. Hazihi uzunun wa hazihi ainun. Wannan kunne ne, wannan kuma ido ce. Wa hazihi yadun wa hazihi rijlun. Wannan hannu ce, wannan ƙafa ce. Da fatan an fahimta. Sai at-tamarin na wato wannan darasi. Tamrini na farko aka ce iqra waktub, karanta ka rubuta. Na farko shine haza masjidun wa hazihi madrasatun. Haza masjidun wa hazihi madrasatun. Haza masjidun, wannan masallaci ne, wa hadhihi madrasatun, wannan makaranta ce. Man hazihi, wace ce wannan? Hazihi ukhtu Abbasin, wannan yar uwar Abbas ce. Haza dikun wa hazihi dajajatun. Haza dikun, wannan zakara ne, wa hazihi dajajatun, wannan kuma kaza ce. Haza ibnul mudiri wa hazihi bintul mudarrisi. Haza ibnul mudiri, wannan dan headmaster ne, wa hazihi bintul mudarrisi, wannan kuma yar malami ce, yar malamin ce. Hazihi ummu Yasirin, wannan mahaifiyar Yasir ce. Aina qadhul lahm? Hiya fi sallaja. Aina qadrul lahm? Qidrul lahm, qidr, qidr ba qadar ba. In ka ce qadar, kaddara kenan, kamar yadda muka faɗa Larabci yana da wannan, in ka canja fataha ko kasara sai ka canja ma'ana. Aina qidrul lahm, ina tukunyan nama? Allaham nama kenan. Hiya fi sallaja, ita tana cikin firinji. As-sallaja firinji. Hadha babun wa hadhihi nafidhatun. Hadha babun, wannan ƙofa ce, wa hadhihi nafidhatun, nafidhatun window. Sai tamrini na biyu, ma haza da wa ma hazihi. Shine ma aka zuba maka hotuna, idan ka haɗa wato ita tambayar da kanka kuma ka ansa. Misali wannan kalmar mece ce? Qalamun. To qalamun namiji ne, sai ka ce ma haza, haza qalamun. Sai na gaba mil'aqatun, sai ka ce ma hazihi, hazihi mil'aqatun, tunda mil'aqa mace ce. As-sa'a, sa'atun mace ce. Ma hazihi, hazihi sa'atun. Albait, bait namiji ne, sai ka ce ma haza, haza baitun. اقرأ المثال وكون الجمل وكون جملا على غراره. Wato ka karanta wannan misali ka cike ka kuma haɗa jimloli. Misali na farko wanda zai zo wato ya kasance ya dace da wannan fili da aka bayar. Kaga aka ce Muhammadun talibun, Hamidun tabibun, huwa muslimun, albabu mughlaqun, almindil wasikhun, ashayu harun, almasjidu ba'idun. To ga kuma kishiyarsu nan, wato wanda ya zo a matsayin nan ɓangaren namiji ne, can ɓangaren mace, sai mu ansa can. Muka ce Muhammadun talibun, sai aka ce Aminatu talibatun, Aminatu talibatun. Hamidun tabibun, sai Fatima sai ta zama mai tabibatun kenan ko? Tabibatun, tabibatun. Wato Hamid likita ne, Fatima kuma ɗabiba, wato likitiya. Huwa muslimun, shi na musulmi ne, ita sai ta zama hiya muslimatun, hiya muslimatun. Wannan ta'un marbuta haka ne ko? Hiya muslimatun, ita musulma ce. Albabu mughlaqun, albabu mughlaqun, ƙofa a rufe take. Annafidatu mughlaqatun, mughlaqatun. Ya masha Allah. To haka. Almindil wasikhun, alyadu nazifatun ko wasikhatun. Ashayu harun, wato shayin yana da ɗumi. Alqahwatu harratun, alqahwatu harratun, sai ka ƙara harratun, nazifatun. Ka dai sa jumla don haka mu je mi misali na gaba. Sahihil jumal al-atiya, sahihil jumal al-atiya, wato ka inganta ko ka gyara waɗannan jumloli da suka zo. Haqibatu man haza, ka ce haqibatu kuma sai ka ce haza. Haqibatu ai mace ce, idan sai haka sai dai ka ce haqibatu man hazihi, haqibatu man, haqibatu man hazihi, haqibatu man hazihi, wato wannan jakar ce. Al-ghurfatu maftuhun, a'a ba al-ghurfatu maftuhun, al-ghurfa ai na mace ce ko, tunda ta kare da ha'a ta marbuta. Al-ghurfatu maftuhatun, sai ka ce maftuhatun. Hadhihi sayyaratu tabibi, ya kamata ba haza sayyaratu tabibi ba, hazihi sayyaratu tabibi. Sai ɗalibai su ƙarasa sauran. Sai tamrin na gaba. Iqra waktub ma'a dabdi awakir kalimat, wato ka karanta ka ringa lura da ƙarshen kalmomi. Kullum za a ce ma ka ringa lura da ƙarshen kalmomi saboda abu ne mai muhimmanci. Hadha li Muhammadin wa dhalika li Hamidin. Lamul jar da ta zo wacce take nuna keɓancewa, al-ikhtisas. Lamul jar al-ikhtisas. Hadha li Muhammad. Li ɗin da ta zo sai ta sa Muhammad ɗin ya karɓi kasra, sai ya zama hadha li Muhammadin, ya zama ya karɓi jar. Wa dhalika li Hamidin, sai ka ce liman hazihi, hazihi li Yasirin. Alhamdu lillahi, lillahi al-mashriq wal maghrib, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Sai alkalimatul jadida wanda muka zo muka riska a cikin wannan darasi su ne kamar haka: almikwatu, dutsen guga; addarajatu, keke; almil'aqatu, cokali ko ludayi; alqidru, tukunya; albaqaratu, saniya; alfallahu, manomi; al'anfu, hanci; alfamu, baki; al'uzunu, kunne; alyadu, hannu; arrijulu, ƙafa; ashayu, shayi; al'ummu, mahaifiya; athallajatu, athallajatu, firinji; alqahwatu, kofi; alqahwatu, kofi. Sari'un, mai sauri, wato wanda yake sauri; nafizatun, buɗe kuwa window; jiddan, sosai; jiddan, sosai. A taƙaice abin da muka yi a cikin wannan darasi shine mun ga ismul ishara hazihi, mun ga kuma ta'anis na haƙiƙi da majazi, kuma mun ga lamul jar al-ikhtisas wacce take nuna keɓancewa kamar yadda muka ce su lillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.